Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana nan lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau za mu gabatar muku da babban baƙonmu wanda kuka daɗe kuna ta rubuta mana sunansu. A yau mun cika muku alƙawarinku. Amma kafin nan ina so in yi magana akan zagi, ko in ce ashar. Kuma ni a tunanina ina gani kamar wannan yana farawa ne daga gida. Daga lokacin da kake da yaro ko mace ko namiji, kana zagi a gabansu, a tunanina suna ɗauka. Idan kuma sun girma sai su ga kamar wannan zagin da kake yi daidai ne. Kuma sai ka ga yaro in ya girma, in ya fita, in ka ji ashar da irin manyan zagin da yake, ba zan iya faɗa ba, amma kai da kanka babba idan ka ji wasu kalmomin da suke fitowa daga bakin shi, Allah sai jikinka ya mutu. So ni a tunanina shawara ne, ku yi haƙuri, ba wai na abin nan ba. A daina zagi a gaban yaro, saboda duk abin da kake yi mai kyau da mara kyau, yaro yana gani, yana ji, sannan kuma yana ɗauka. Kada ka bari sai yaro ya girma yana abin da kake yi a gida sai ka ce yaro ya lalace ko kuma yaro baya ji ko kuma baya jin kunya. Abin da kake yi shi yake yi. In mai kyau ne zai ɗauka, in mara kyau ne ma zai ɗauka. Mu yi wa kanmu faɗa. Na gode sosai. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku da babban baƙonmu mai suna Adam Abdullahi, wanda aka fi sani da Dadi Hikima, ko kuma mu ce
Abale.
Abale. Kada kuma tsako ina. To, daga nurse ka koma acting. Yanzu muna da actor. Ya aka yi haka?
Kai, wannan labari ne mai tsayi, amma bari in gajarce in dan goga miki yacce zaki fahimta, duk da ke ciki waje ce. Kin gane? An ce ba a haɗa gudu da susat na tunku. Kuru da suke nan gurin abokanai na san ga yadda aka yi gwagwagwa. So in je makaranta in dawo tun ina kuru. Lokacin da na kammala karatun kuma sai mai duka ya buɗe sabuwar hanya sai na zama actor.
Alhamdulillah. Amma ya kake iya ka daina yin aikin asibiti ne ka koma acting gaba ɗaya ne, ko kana yi duka biyu har yanzu?
Duka ina yi har yanzu.
To masha Allah.
Yeah. Komai dare in dai ina Kano ba gado, zan je asibiti in fafata, asuba tana yi in koma gida.
To, wannan fashewa cikin wani ƙanƙanin lokaci, menene sirrin?
A sanyata.
Ta.
Mahaifiyata. Sai ina yi ina buɗe.
Sai kana yi sai kana buɗe.
Ina buɗe ki saboda ya tafkiya ce ke ciki waje. So sai ina Ba zagi bane.
Tafkiya anya ba zagi bane.
In aka ce tafkiya misali, tafki tafkiya. Ni yanzu ina jin Gana, akwai abin da ake cewa Gana. So wani yare ne da matasa suke tun dai muna yan yara muke koya. So unguwanmu Sheka, kusa da unguwanmu akwai layin Alasure. To kusan shine sarki dai a Ghana. To shine za ki jin ina magana tun daɗewa in sako ki ji kalma ba a gane ta ba sai na buɗe. To Ghana ina tsar mota a bayanai, in kika ji na faɗa wa in baki gane ba ki tambaye ni in fadda ke.
Hausa ma ban gama ba sai ka karawa da gadan nan.
Hausa in buɗe ki sai in kai ki Ghana.
To shikenan. Mutumin kirki a zahiri. Sannan kuma mutumin banza a fim. Ya kake iya canzawa daga karakta ɗinka na zahiri zuwa ga Abale?
Ko in aka wani labari na karanta aka ce wane mai suna kaza yana misali ma a ɗauka Abale. So Abale in wanda suke kallon a duniya karakta ce ta wani irin shi baya jin tsoro haka, dila ne. So kowa ina aka ce mutum dila ne na kayan ya kamata, kayan zube-zube su ne ya kamata. To za ki ga jajirtacce ne, baya jin tsoro. So in aka ce in zama wannan sai in tuna waɗanda na san su a zahiri ya suke, sai in kwakwafo abubuwansu.
Na gane.
Sai in goga, sai kuma kiga cikin taimakon mai duka Allah ya sa an karɓa abu.
To, irin takawan da kake yi, irin karakta da kake ɗauka a fim kake yi, ya alaƙar ka yake da masu yi irin wannan ɗabi'a a zahiri?
Eh to ai kin ga rayuwa kowanne ne daga yarintarka zuwa girma za ki ga kowa akwai yanayin gagarar da kin gane. So in aka ce wannan kawai dai let sleeping dogs lie.
A yanzu in ka shiga cikinsu, ana ɗauka kamar duk ɗaya ne ko an san cewa acting kake yi ba haka kake ba?
Ai na fitar da ke, kin ƙara komawa ciki.
Eh, dole in dawo da kai.
To, abin da ake nufi yanzu, yanzu ba ni ruwa biyu ne a sabgan nan. In baki ɗaya, in siyan ma ɗaya, in baka ɗaya kyauta. Misali ni crew ne kuma ni actor. In na shiga cikinsu ana gadu, za ki zaci ni crew ne. In na shigo cikin ku kuma kin ga actor ne. Ko har yanzu baki fahimta ba?
Na gane.
Eh, to haka nake nufi.
In kuma ka bar acting da crew ɗin ka koma zahiri, duk wanda ya ganka.
In na je asibiti yanzu misali, ai normal rayu yadda nake dai a haka haka nake a asibiti. Tunda ai na sassamu matsaloli da a asibiti. Na taɓa zuwa wata mata zan mata procedure, matan nan kai ai ta bani wuta. Kusan ƙalubalen da na fuskanta kenan a emergency A&E. Tana gani na matan nan kawai ta ce ɗan daba ne. Kuɗi aka biya ni in zo a bazar da ita. Kai, ta tara min mutane ta riƙa ihu kai. To kin ga irin wannan na sassame su haka. Wata ma lokacin a Children Surgical Ward haka, yarinya ce mai girma, ta girma dai, tana gani na a fim ta sanni, bata san ni a haka nake ba. Aka kai na zan wanke ma saboda ta ne zan sassaita ta. So na fuskanci dai gadi da yawa gaskiya irin wannan. So amma normal ke da kika san ni a zahiri, ai ni mutumin kirki ne.
Haka ne.
Koro magana ta gaba.
To jama'a, kada ku matsa ko ina, muna nan dawowa, za mu ci gaba da tattaunawa da Abale.
Salamu alaikum jama'a, sunana Ali Nuhu kamar yadda kuka sani. A zamanin yanzu idan har zaka tafiya da al'amuranka na yau da kullum, dole sai ka yi amfani da waya ta hannu da kuma abubuwan da suka shafe ta. Na san za ku riƙa mamaki ina nake siyan wayoyina da kuma abubuwan da suka shafi harkar waya. Ba ko ina ba ne illa Anas Magu Phone Store. A nan nake siyan launi-launi na waya daban-daban. Kowace irin waya kake buƙata akwai. Akwai irin su iPhone, akwai irin su Samsung da dai makamantansu. Sannan ba a ba su a baya ba. In kana buƙatar su AirPod da AirPod da power bank, duk su ma akwai su. Sannan da accessories daban-daban. In kana so kuma a yi maka customizing waya, za a iya customizing wayarka idan ka kawo ta. Ko a yi ma packaging ɗinta ma a saka maka ita a kwali. Duk wannan abubuwan ana yin su a Anas Magu Phone Store. Anas Magu Phone Store ba wai iya nan gida Najeriya suke cinikayya da al'amura da mutane ba, har daga wasu ƙasashe ma za ka iya placing order ɗinka, za ka iya turo matsalolinka kuma a magance maka su. Anas Magu Phone Store ingantacce ne kuma yarjejje ne. Baya ga haka, za ka iya turo wayarka a yi maka customizing ɗinta kamar wannan. Sannan kuma in kana son customize ɗin ma wadda take daga Dubai, duk ita ma akwai ta. Bayan wannan kuma a Anas Magu Phone Store, kwastomomin ba ma wasa da su, muna karrama su ta hanyar ba su kyaututtuka da kuma souvenirs iri-iri. Za ku ga kofi a hannuna, bayan haka akwai ɗan notebook da dai sauran abubuwa daban-daban. Saboda haka ku garzaya ku taho Anas Magu Phone Store, wannan customized ce direct daga Dubai. Kun san dai duk abin da zan gabatar muku da shi abu ne wanda na san yana da inganci, saboda haka sai mun gan ku, muna godiya.
Anas Magu wayar su da inganci gashi ba tsada.
Barka da dawowa jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu ci gaba da tattaunawa. An ce kana soyayya da wata jaruma.
Kai mai ji, ina kika ji wannan magana? Bara in fara shan shayi.
Har kuka zo aka fara magana aure, sai kwatsam sai ka je ka auro wata. Me faru?
To barin ajiye shayin in baki amsa. Yanzu dai kin ga ina da baru.
Aha, me baro?
Baru aure kenan.
Aha.
So ba wani batun wata ina da budurwa ko wane.
A to ai wannan na abin Ko har yanzu dai kuna soyayya
Ai na ga kina bubbuga jarumai. No, ba ta soyayya. Tsaya in fadda ki sai inda kike so a zo. Na ga kin kakkama mutane da yawa, kin babba su wuta, su Umar, su Adamu, su wane, duk batun yan mata. Ni ba ni da wata budurwa.
Ba ka taba yi ba.
Baruna da na aura ita ce budurwata.
Kina ina? Kin dai ji abin da ya ce.
Kin ji abin da na faɗa.
To. A yanzu misali ai ba wai za a abin nan ni da kai gaya mun.
Soyayya ta bari. To na rantse da Asamadu babu wata wacce ne muka yi wai zan aure ta ko kwatsam ku sai aka ji ne baruno, ba wannan zancen.
Akwai ta kafin ka yi Amma akwai dai budurwa.
Ba ki watsi.
Wa ta budurwa.
To shikenan, to shikenan.
Ina da baruki wani ce min da budurwa, wa ta budurwa, da budurwa gwara dula. Amma dama aka inkiyata take. Da budurwa gwara dula. Kin fahimta?
Na fahimta. An ce babban burinka a rayuwa shine gina asibiti. Me yasa?
Wallahi. To. Burina na duniya shine in gina asibiti yanzu dai gaskiya nawa na kaina, kuma a unguwarmu ko local government ɗin mu Kumbotso. Saboda ina da burin in taimaki mutane da yawa. Yacce tunda ina system ɗin na san defects da suke cikin abubuwan. Irin in kika ga kamar masu ciki in suka je asibiti, tunda kin ga asibitin gwamnati ba iya karɓar kowa. In kika je da safe lokacin da ake ganin masu ciki awo, sai kiga wasu tun safe ƙarfe 7 har ƙarfe nawa.
Suna zaune.
To kiga haka kuma ba su da kuɗin da za su je private. So private zan gina, amma dai ina so in mayar da shi kamar na gwamnati.
Na gane. Ka yi magana akan 'yan anguwanku.
Yeah.
In ka samu dama za ka je ka gina asibiti a anguwanku ko a garinku.
Yeah.
Amma kuma gashi 'yan anguwanku suna ƙorafi cewa ka tattara naka naka da kowa naka daga anguwan ka tafi da su wani wuri saboda ka yi kuɗi. Menene gaskiya?
Ke da kuka yi haka?
Da gaske?
Ah no, ba taɓa cewa haka ba. Ki fahimta ba?
Har yanzu dai kana anguwan.
Ina unguwa. To ina to gashi ina da buri ma in gina asibiti a nan. Akwai yara ƙannenmu 'yan uwa da muka yi encouraging ɗinsu suka shiga makarantun kiwon lafiya. To duk wa'annan ina da buri a ce na sassama masa aiki ko a ƙarƙashi na ko a wasu gurare.
Maganan takararka. An san ka tsaya takara, ka fito har ka yi campaign.
Yeah.
And daga baya kawai sai aka ji shiru. Ko dai wasan kwaikwayo ne dama?
No, ba wasan kwaikwayo.
To amma har yanzu baka fito ka ce ka janye ko baka janye ba.
Yacce na je gidan rediyo na yi bayani.
To ni dai baka yi ban bayani.
Na kuma yi bayani wannan satin ma na saka ke in dai muke aiki muna rita da ke.
Eh to.
Yacce abin yake zan ƙara yin bayani yanzu. Na fito takara, so lokacin da muka fito akwai Rarara, kin san yacce dai muke da shi. So kusan ni da Ala ne ai. So muka je aka kawo mana fam da komai dai muka cike. So ƙarshe sai aka sami issues da INEC. So an aje nan a dawo a ce mu je mu je, mun je Abuja ya fi so 30. So kawai ƙarshe na ga abin ya yi rainin ƙwaƙwalwa, kawai sai na ce ni na watse. So da yawa muka zo ADP wajen Sha'aban Sharaɗa duka. To abubuwa da yawa sun faru wanda ba sai na faɗa ba, na san tunda kina cikin yan fim kin ji komai, kin san komai, ba sai na faɗa ba. So aka tarkace kowa aka ware aka rabu da shi. So sauran tafiyin da an kikkira ne, sai na ga kawai ni zan tsaya da shi. At least dai ba zai ga cewa gaba ɗayan mu muna da butulci ba.
To, kayi magana akan Rarara sai na tuna akwai a wata majiya an ce akwai 'yar tsama a tsakaninka da shi. Menene gaskiyar abin?
No, ba wata yar tsamani da shi, kawai dai bayanin nan da ne miki ne, tafiya muke kuma siyasa.
Eh.
Ɗa da uba ma wannan zai yi nan, wannan yi nan.
Amma kuma ai kwanan nan kayi post a pejin ka Instagram.
Na ce me?
Inda ka rubuta cewa ka sa hotonka da Shaban Sharaɗa, sai ka yi wani rubutu a ƙasa inda kake cewa
Eh. Amana sai amana da halacci sai ɗanta.
sai ɗanta.
Ita amana da halacci wanda ya gaje ta shi yake ramawa.
Me kake nufi? Mutane, saboda mutane da dama suna gani kamar da Rarara kake saboda kuna tare kuna tafiyar Sharaɗa, sai kuma su suka koma wani ɓangare, kai kuma sai ka tsaya da shi, sai ana gani kamar wannan post da kai musamman saboda Rarara kai.
Eh. No, ba da shi nake ba, inda shi nake ai rubuta sunansa zan ce da shi nake ba, da shi nake ba. Kawai dai ni To yanzu na faɗa kowa yana gani, shi ma yana gani.
Ka tabbatar za ka iya rubuta sunansa?
Ai ba wannan, ina daraja shi, mai gidana ne, shi ne mutum na farko da ya taɓa bani mota, su mun rayu sosai, so kuma ba wani abu na raini tsakanina da shi, kawai dai siyasa ta raba mu da shi. Shi ya tafi can gurin, ni kuma kawai na ga zan iya gwada yin halacci.
Ka tsaya a nan.
So kuma rubutun da ne ba da shi nake ba, kawai a raina na ji ni ina misali ai ni dan Kwankwasiya ne. Na gidima ni dan Kwankwasiya ne. So a Kano kuma zan iya yin Abba, sai na ga a wannan da muka zo saboda dalilan da suka sa na ji zan tsaya da shi. Na farko ya min wasu abubuwa, musamman lokacin ɗaurin aure na, yana Abuja, drop yawo na jirgi ya taho Kano. Ya zo ya min abubuwa da yawa. Akwai wasu abubuwa da nake so in yi duka ya min.
Kana yin shi kenan saboda halaccin da ya maka, ba wai saboda yana da potential na zama gwamna ba.
Halaccin da ya min.
Su na duba sai na kalla halaccin. Da a ce ba shi da wayannan criteria ɗin da ake possessing in za ka zama gwamna, da ba zan yi shi ba. Kawai zan rama mai da irin abin da ya min nima. Amma da na ga yayi possessing na wayannan criteria ɗin da duk wanda zai zama gwamna yana da su, wannan ajanda na yadda da su. Daga ciki akwai ilimi, karatu, matasa a saman masa aiki, da yawa dai abubuwan da suka sa ni na ji zan yi siyasa saboda in kawo ekata yankina, duk yana da su.
To jama'a, kada ku matsa ko ina, muna nan dawowa.
Salamu alaikum jama'a, sunana Isa Adam wanda kuka fi sani da Fresh ko kuma in ce Feroz Khan. A nan da kuke gani wato office ɗin kamfaninmu ne mai suna Anas Magu Phone Store. Anas Magu Phone Store sun tarar muku wayoyi kala-kala, muna da Samsung, Galaxy, sannan muna da ɓangaren Huawei. Sannan kada ku manta ga masu buƙatar iPhone, iPhone customize wato iPhone X to 12 Pro, iPhone XR to 13 Pro, iPhone XR to 14 Pro. Anas Magu Phone Store, gidan alkhairi. Sannan kar ku manta zan muku wani albishir guda ɗaya da kamfanin Anas Magu ya gwangwaje ni, wato daga iPhone XR to 14 Pro. Wannan tawaci Anas Magu Phone Store, gidan alkhairi.
San ba za a yi kamar ku ba, don ban gano madadin ku ba. Idan zan sai iPhone ko wacce.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Za mu ci gaba da tattaunawa. Ka yi magana akan halacci.
Yeah.
Ka ce kana yin sharaɗa saboda ya yi ma halacci. Amma a tafiyan da kuka yi shi ma da Rarara, kuna tafiya tiryan tiryan, komai daidai, ana ganin ku tare, ana ganin abubuwan da yake muku, amma kwatsam ka bashi ka ɗauki wata hanyar ka. Kai baka gani kamar baka yi mishi adalci ba, baka saka mishi shi ma da abubuwan da ya yi maka ba?
No. Shi ya sani ai, wanda suke tare da shi su ma duka sun sani. Shi ya san ni.
Mu ba mu sani ba, masu kallo kuma ba su sani ba. Za mu so mu sani yaya menene ake ciki, me yasa aka watse?
To, so ni, ya ni ina da wata ɗabi'a ta bana ɗaukar wani abun duniya ko kuɗi a matsayin priority. Kawai ina kallon alaƙa. Ko rayuwar da muka yi da shi ma Rararan ai alaƙan nake kalla. Shi ne mutum na farko da ya taɓa bani mota. Do kafin ya ban motar ai mun yi abubuwa da yawa. Irin ana tare a ji a yi yadda dai muke wannan tafiyar haka muke tun a wannan lokacin kafin ma ya ban mota. So sai zo ya bani mota da abubuwa da yawa duka ya nema na a matsayin wanda muke tare kuma ana taimakon juna. So rayuwar da muke idan har ba mu da wani amfani da zai amfana da mu, ba za mu kai wannan tsawon lokacin muna tare ba. Bugu da ƙari da a ce ni a kan kaina ni kaɗai, da ina da son zuciya ko son wani abu, still ba za mu zama yacce muka zama da shi haka.
Haka.
Bana kallon wani komai nashi da ake samu ko za a samu ko aka maka rayu. So shi ya zo ya haɗa mu da Sha'aban Sharaɗa. Tunda har shi ya haɗa mu ni kuma na ƙi tafiya, ai kin ga dole there is something. There is no smoke without fire.
Yes.
So muna nan muna tare lokaci ɗaya sai ya ce shi ya koma wata tafiyar. So a zo a tafi. So na zauna na yi tunani na ga kai, to mun zo tare duk wani abu da muke buƙata mun tambaye shi ya mana. Kuma rana ɗaya a ce a rabu da shi. Ban waɗa ba kawai.
Ba zai yiwu ba. Sai ka haƙura.
Ba ma wani abu na ɓacin rai ko faɗa ko wani abu.
Ba ka tunani a can za ka fi samu bisa wurin shi?
Duk wani abu, duk wani rabo da yake nawa ne, yacce arzikinka yake binka, ajalinka ma baya binka. So duk wani abu da ya zama naka ne, rabonka ne, duk duniya ba wanda zai iya ci sai kai. So in ina can wani abu da zan samu zai ƙare.
Na gane.
Wannan kimar kuma tana nan, ko ya ci gwamna ko bai ci gwamna ba, shi ya san nema halacci. Kuma har abada yana kallo na a matsayin babban mutum. In san akwai babban ƙarami. Wannan mutum ne da shekaru babba ne amma ƙarami ne. Wannan ƙarami ne da shekaru ƙanƙana so babba ne.
Amma tabbas.
My G, my G.
To.
Na ga in kika kama mutane ke ba a tambaye ki, ina da tambayoyin da zan maki.
To.
To.
Tambaya ta ta farko ita ce, dai da na san ki irin ba mu san ko kina da saurayi a cikin gadon nan da muke ba. Wata majiyar a cewa na saurayinki ne irin dai no, saboda ke irin akwai wata tsuntsuwa mai mugun wayo. Duk yadda za ta yi abubuwa ba a gane gabanta da bayanta. To yau dai kawai ku ga mana waye saurayinki ni da ke a cikin masana'antar nan mana.
A ina? Babu.
Ta ce babu. Ni kuma na san guda ɗaya.
Da gaske?
In faɗa?
Ai baka san wani abu ba.
Eh.
Masana'anta a yanzu ba zan yi, a yanzu ba ni da wani saurayi.
To a waje fa?
Wanda saurayi.
A wajen ma?
Ina jiran miji ne.
Wallahi tallahi sai na baki wuta yau.
Muje.
Kwanaki lokacin tafiya ta kama, kin gane, kawai sai aka ɗan yi wani gado, sai aka ga wani hoton ki.
Eh.
To irin tsayuwar da aka gani dole an san da fulawa.
Ah, hawa dai, haba, haba kai kuma.
A sosai ma kuwa.
Haba wannan ai ba zance ba ne ba.
Da Allah buɗe ni, buɗe ni da ke yaushe naki barutu.
Babu, babu.
Yanzu nan kika tsaye ni kika ce an ce miki ina da budurwa, sai da muka
Lokaci ne. Eh, ai shine na gaya maka gaskiya. Wannan yadda ka ce ina gaba ina waye, a wannan ai kamar yadda zan tsaya ne da kai in yi hoto ne.
kawai wankiya ce?
Lahiya kawai.
Wankiya ce?
Ba wani maganan wanke, ai ni bana wankewa ai.
A kan bata miki gadin ki dai mai ji.
Ba abin da za ka ɓata.
Mai ji mai ji.
Ba abin da za ka ɓata.
To shikenan, tambaya ta gaba.
Aha.
Ke dai kin san ba a Najeriya aka bugo ki ba. Haka ne?
Eh, eh.
Mun ga da ake zaɓe kin tafi kin yi zaɓe. Ya aka yi kika samu voters card, a wani gari aka yi miki, a wace mazaɓa kika yi?
Eh. Masha Allah, masha Allah.
Ita ce tambaya ta ta biyu.
Ka san idan aka je makaranta, primary school, akan koya wa yaro civic education, right?
Eh. Yeah. Yeah. Yeah, you know.
Idan mutum ya koma ya karanta wannan littafin zai gane Hadizan nan tana da rai ta yi zaɓe a ko ina take so a Najeriya, a duk inda ta zaɓa.
Eh, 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 eh.
Saboda waɗanda suka bugo ni a wata ƙasa, su a nan aka bugo su.
Eh, eh. Kuma duk rayuwar da muka yi da fa na san lokacin Hausa ba ta yi miki yawa ba.
To ai yanzu ma ko ka je, kana ji?
Na Baraska ne ma ko yake koya miki Hausa ko wane ne?
Kana ji?
Eh.
Yanzu in ka je Yola, ka yi magana da mutane, akwai wani da ba zai iya yi maka Hausa ba, sai dai Fulatanci.
Eh. Eh, akwai haka sosai ma kuwa.
So amsar ka kenan.
Ai, kai ni a ci gwargwadon kika ban amsa ban gane ba wallahi, dawo baya.
Ai na gama ba da amsa.
Asawan yaki da asawanki a Najeriya aka bugo su.
A nan ne.
To ai haka za ki yi mutane bayani.
E, to ai na yi bayanin na gaji ne.
To sai ki je yanzu ki cire wannan gaban ɗin.
Ba zai, kana ji?
Hadiza Yola.
Kana ji?
Eh.
Ni ko da son samu ma a ce Hadiza Ali, saboda sunan mahaifina ne.
Hadiza Aliyu Yola. A yanzu ni zan koma saka miki saboda haka duk wani kullum duk program ɗin da zan ce mutuniya ta Hadiza Aliyu Yola ku daina ce mata gaba.
Ka gane yau
Amma an gari kika yi zaɓe tun da ke Yola ce a Kaduna kika?
A Kaduna nake zama. Kuma zan iya zaɓa in je in yi rajista na abin na takardar zaɓe na a ko ina nake so.
Kin mamara na zan yi tunani akan ki, hira ta gaba zan da miki da wannan abubuwan da kika ba.
Na dai kuɗe abale.
A no ba ida.
To, jama'a kada ku matsa ko ina, muna nan dawowa.
To, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jamila Umar na Gudu. Ina gaisuwa ga masoyana da kuma masoyan Anas Magu Fansto. Yau da ya gana Anas Magu Fansto, na zo ne domin na daɗa tabbatar wa masoyana da kuma masoyan Anas Magu Fansto akan ingancin kasuwancin Anas Magu da kuma yadda yake aika sakonsa duk inda ake buƙata, wato delivery. So wannan wayan da kuke gani a hannuna XR ne to 14 Pro Direct Dubai, wanda wani bawan Allah ya siya daga Chadi. Direct Dubai ne. Ba wai wanda Anas Magu yake yi ba. So akwai wanda Anas Magu yake yi, akwai kuma Direct Dubai. Duk wanda kake so shi za a baka, kuma kalan da kake so, kuma duk inda kake Anas Magu Fansto yana aika da sako duk inda kake buƙata a kai maka kuma ka karɓa cikin nishadi. Wannan SR in to 14 Pro Direct Dubai yanzu zan buɗe muku sai ku ga yadda yake da idanunku.
Idan iPhone zan siya,
Anas Magu zan nufa.
to sai na ake kewaya.
Anas Magu Phone Store.
Zan da zaɓa in gargaje, wanda zan kama ƙasar waje.
Anas Magu Phone Store.
Ni za a ware nin hankali, kai a yau dare ni da ƙyale.
Anas Magu Phone Store.
Barkanmu da dawowa.
Abale, wace irin fahimta kai wa ɗaukaka?
Ai, mai ji. Kai, ɗaukaka. Aba gudu aban nema. Tana da ƙalubale da yawa. Kawai dai wani lokacin in ka yi weighing na risk da benefit na ɗaukaka, sai ka ga Ya, gaskiya dai.
Sai a hankali. Are you happy?
Yeah, you're very happy.
Alhamdulillah.
So irin wasu daga cikin advantage na ɗaukaka, irin wani guri ne da zaka ga baka isa kaje ba normal in kai ba mai ɗaukaka ba ne, amma saboda wannan ɗaukakar, tunda ita ɗaukaka dama aikin ga wata siffa ce da ba ta kowa ba, wata siffa ce mai girma da Allah yake ba 'yan adam. Sai ka ga mutum bai san ka ba, baka san shi ba, ku haɗa komai ba, zai ji zai iya mutuwa a kanka. Yanzu yau na da daga Maiduguri, abubuwan da suka faru da ni sai da na yi kuka.
Allah sarki.
So ɗaukaka ce kawai za ta sa a yi maka haka.
Haka.
So wasu abubuwan kuma wanda bai kai ƙaninka ba ma sai ya zage ka.
Haka.
Yanzu kawai a series ɗin da nake san da wani ne aka yi wani abu, kawai shi ba a yi ba, kawai gayan nan ya je ya zagi. Na haddace zagin nan, ina jin sa a zuciya ta, amma ba yacce Ya.
Kuma bayan da ka iya. Yaya alaƙar ka yake da abokanan sana'anka a da? Saboda kowa ya sani kai crew ne, a bayan kyamara kake.
Eh wallahi.
Rana ɗaya kawai sai ka shishshige mana.
Wallahi.
Ka zo ka yi ƙyane-ƙyane.
Me duka da aka wanya ta.
To ya har yanzu kana mu'amala da su a matsayin abokananka, ko kana gani kawai kai actor na yanzu?
A no, kacci ma kai ni inda ban je ba. Misali, ai tunda na zo na ce miki ruwa biyu ne ni har yanzu ni crew ne. Akwai su abokanai na, Sani Kandi. Kin ga amini na ne. Da mun taba zuwa za mu je wani guri, ya raka ni. Muna zuwa aka ce ya tsaya a waje kai ya biyo ni, shi ba a san shi ba, ni aka sani. Na ce abokina ne, aka ce a ai kai actor ne, kare zai shiga. Kandi yana ji yana gani na bar shi a gurin nan sai zagi da yake. So kowa ina tare da shi yacce muke da gaskiya.
Haka.
Shi yasa duk aiki na ma abokanai na nake kira. Sai dai akwai disadvantage aiki da abokanan ka na raina mun gankali suke.
To.
Yanzu gaban Kandi in normal za mu je zai yi caji 300, ni sai ya ce 500. So da yana tunani yanzu kuɗi nake samu ko ina da kuɗi, irin rashin tausayi dai na crew.
Haka.
In san crew.
Ok, ka san ba ku da tausayi ke.
Saboda na san halin ni ma ɗabi'an mu ce ta da su da na fito daga cikin su, abin da jarumai suke su fusata su ni ba na yi.
Eh.
Saboda da aikin ga in jaruma ta zo ko jarumi in muka tsane shi.
Eh.
Ke ma da irin kin san ai ku biyu ne mutane.
Ok, ka taɓa tsana ta kenan.
A'a no, ke da tsamiya ai mutane na ne.
To ok, to shikenan.
Ya. So ni da ke ba kawai dai irin akwai wanda da mun tsatsane su muna crew, kin gane, har cewa muke mu tare wasu hanya.
Haka.
Kuma dai da na dawo nan sai na ce a to yanzu na gani ma za ai ni ba ne masa rashin mutunci. So amma jarumai ne da muna crew, sai a zo guri sai su nuna irin a mun basar ranar da suka zo. Da suka zo ma kusan mu muke taimaka musu. Kawai suna zama jarumai sai ka ga irin su ga kai crew, kuma ba san cewa crew su ne backbone na komai a harkar nan.
Sai su manta, sai su fara. Haka.
In dai jarumi ko jaruma yana so ya zauna lafiya a sabgan nan, to wayannan crew din.
Ko saboda kyamara ma dole ka lallaba crew.
Eh, kaman akwai su Balala, ai su yan wahala ne waɗanda za su baka wuta yadda ya kamata. Shi yanzu kin ga misali kaman Balala.
Eh.
Yadda yake wa jarumai da in yana jin haushinki, in aka zo siyinki wallahi baki zai saka ki. To duk wannan kin ga duk rashin mutunci ne na crew.
To jama'a, mun zo inda kowa yake so. Za mu yi mishi tambaya.
Ina kenan?
Mutum biyu za mu baka.
Aikin mun tambaya.
Ok.
A kin tambaye ni ba?
Eh, me faru?
A na cikin ce wata tambaya kika
Eh, a'a, mun zo ƙarshe ne ko kana da abin da zaka faɗa?
Eh, da akwai wata tambayar da nake so in kare miki amma ba komai.
To ina ji. No, ina jin ka.
To, na farko dai irin na san ki ke da Tsamiya kuna da wasu ɗabi'u irin mayan yara ne ku. Irin ko gari kuka je shooting ko ga 'ya'yan mutane sai ku yi ta ɗaukar su mayan yara ne ku. Ni dai ne miki addu'a, ina so ko a cikin sabgan nan ko a wajen sabgan nan ki dai daure ki baro. Kin ga yanzu ni magidanci ne.
Kana ji?
Eh.
Ba daurewa ake yi a yi baro ɗin nan ba.
Ki tashi da daddare ki gaya wa mai duka.
Ai ina faɗa.
To ki gaya ma kina son aure, na rantsi da Allahn Annabi Muhammadu in kika yi abubuwan da shugaba ma'aiki ya ba mu in kana neman abu a gurin Allah.
Eh. Haka ina yi in ka roƙa sai ka jira sai ya baka.
Kin gani duk roƙon da wa mai duka ina da yake.
Kai.
Kina fa zuwa umara akai akai ajiya.
Kai. Kai.
Eh.
Kai, kuma ban mu iya wannan abun fa. Ina gaya maka ina fa roƙa.
Lokaci kawai ake jira kuma ba a yi mai shi.
Gaban ba za ki roƙa ba, in kike aure ba ke wa samun kuɗaɗe su gaban talk show ɗin nan ma daina su zaki mu je. Wa kika ce in zaɓa?
Yanzu misali, Adam nake tare da shi ko Abale?
Adam, Adamu.
To yanzu ka yi min muryar Abale.
A sai an ce mun action nake a can.
To action.
Kwaman talayu safar mata safar safarfar.
Kamata safar.
Safarfar. Rayuwa. Kina ji? Ƙarya ce kyakkyawa. Mutuwa kuma gaskiya ce mummuna.
Kana shaye-shaye?
Kai?
Wallahi tambaya ce ta gaske.
A ba na yin shaye-shaye. Haba, I'm a nurse.
Okay. Me za ka iya ka ce?
Qualified and certified nurse.
Yes.
How would I smoke?
Ba sigari ba ko?
No, not.
To
Tun da kika sani kin taba ji an ce ina.
A'a, da ka juya abalin ne sai ka bani tsoro.
zama abala Kuma sai in ai no, ai wancan.
To, Wani shawara za ka ba wa matasa masu tasowa irinka, musamman waɗanda suka jefi kansu a hanyar shaye-shaye?
E, kiran da nake shine na farko, ko yaya kake, kakka cire rai da rahama daga mai duka. Ko me kake yi, in dai ka tuna abubuwa zuwa guda uku. Na farko, ka tuna kana da iyaye, musamman ma mahaifiya. Duk wanda yake da mahaifiya, in dai yana shaye-shaye ko wani abu, to na rantsi da Allah, duk sanda take mai bata son wannan shaye-shayen da yake. Kuma mahaifiya ta bar wani abu a zuciyarta irin ba ta jin daɗi kana ta yi, zai lalata ka.
Yana damu.
Ka zo a haka duniya kuma a haka za ka koma. Duk wani jin daɗi da kake a duniya, matashi yanzu matasa ne suke mutuwa. Daga ranar da ka mutu, a ranar za ka gane ba komai ba ne kai.
Tabbas. Mutum biyu.
Daga lokacin da siffofin mutuwa suka zo, ba kya so in baki labarin mutuwa?
A muje a wa.
Akwai wasu siffofi da suke zuwa na mata minti ɗaya kafin ka baje. A nan za ka gane komai kake a duniya ba shi da wani wannan. So shaye-shaye yana lalata komai. Abu na farko da yake lalata shi ne za ka rasa tunani. In baka da tunani kuma ba ta za a ka bauta wa Ubangiji.
Tabbas.
Kuma duniyar da aka haka dan ka bauta mai akai. To shaye-shaye shine abu risk factor da yake lalata komai Ka rasa mai duka, to ka rasa shugaba.
Na rayuwa.
Dai kana shaye-shaye ba kama san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah kuma ba a zuwa gurin Allah. Ana zuwa gurin Allah sai da manzon Allah. So duk wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri. To shugaba ya ce shaye-shayen nan ba abu ne mai kyau ba, so ka tuna shi kawai sai ka daina.
Ka bari.
Shine kirana ga matasa yan uwana, abokanaina da ma kowa da kowa.
Ta Allah ya sa mu gane kuma Allah ya shiryar da mu baki ɗaya.
Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Mutum biyu.
Da zan zaɓa?
Eh.
A to ba ku ke faɗa ba sai mutum ya zaɓa.
Ali Gumzak.
Aha.
Mai shadda.
Kai Candy Court.
Court ɗin me? Court ɗin me?
To tsaya, ya ma ki zo ki ai akwai Eh.
Abale ko Adam?
My G.
Ina jin ka. Ali Gumzak ko mai shadda?
Ali Gumzak ko mai shadda. So kowa dai ya san yacce nake da su. Su biyun nan su biyu zan zaɓa.
A'a.
Ba in a ce misali kika ka tsamiya da su su biyun sai in ce ita na waɓa.
A'a. Ai ba zai yiwu in kawo ba. Yanda muka tsara Ali Gumzak, mai shadda, sai ka zaɓi mutum ɗaya.
Haka za a yi? Kowa mutumina ne.
A'a, mutum ɗaya a cikin mutanenka, mutum ɗaya zaka ɗauka.
Haka fa kuka yi wa Adamu Umar wane wane wane.
Eh, haka kuma za mu yi maka.
Sai in zaɓi ɗaya?
Eh.
Ka duk ɗaya ne kawai, mai shadda da Ali Gumzak.
Mutum ɗaya zaka ɗauka.
Ai kowa na kusa da ni ne.
Eh, da an sani mutum ɗaya zaka ɗauka.
Faka faka ba jira.
Eh.
Cabiya da hanya.
Mu je.
Dutse ba ka fargaba don sanyi.
To.
Abubakar mai shadda da Ali Gumzak su ne joni na.
A'a, mutum ɗaya har yanzu.
Malam Abu.
To, abu uku akan Abubakar mai shadda.
Mai shadda? To na farko dai mai shadda yana da wata ɗabi'a da nake so ya daina ta. Irin shi ɗan adam ne. Ok, yanzu ka kalle ni. So Abubakar mutum mai shadda mutumina ne. Daga cikin abubuwa guda uku da kika ce in faɗa, na farko akwai wata ɗabi'a da yake da ita, ina so ya daina yin ta.
To menene?
Irin shi bai iya soyayya ba.
To.
In yana son ka yanzu, shi bai iya soyayya ba. Shi yasa duk mutumin da yake so, lokacin da ya ba shi wuta baya iya bacci. So na biyu, mutumin kirki ne. In kuna tare da shi Mutuwa zai in ya ganka a cikin matsala. Sai ya san yadda zai, ko aro kuɗi zai, ko me zai, sai ya ga cewa ya taimaka ma ya cire ka daga wannan gadin da kake ciki.
Haka. To mun gode sosai.
Sai ai uku aka ce.
Eh.
Biyu na faɗa kuma.
Okay to.
Sarkin azarbaɓi. Na uku shine mai shadda yana da irin, na faɗi kirki ko?
Eh.
Na faɗi wacan ɗabi'ar ta zafafa. Sai ta uku, yana da zafafa akan al'amura. So ita kuma rayuwa ba a zafafa ba, wani abu da yake dole. So sai ana in abu ya faru sai a kai zuciya nesa. So ba shi da haƙuri in aka taɓa shi. So waɗannan su ne abubuwa guda uku duk wanda yake rayuwa da shi.
Ala ka faɗi biyar. To amma dai A'a, mun gode.
In ƙara miki biyu su zama biyar. Ah.
Allah saka da alheri. Mun gode da zuwa.
To ba za a ce me zan faɗa akan ki ba.
A'a. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawar da muka yi da Abale. Insha Allahu nan gaba za mu kawo muku waɗansu jarumai, mawaƙa, produsoshi, daraktoci. Insha Allah. Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku danna mana ƙararrawa, like, share and comment. Banda ɗaukan content ɗina ku je ku sa ina tura strike.